Kwanaki 6 kenan da 'yan bindiga ɗauke da maggan makamai suka sace ɗalibai kimanin 300 a Kuriga da ke jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, da har yanzu ba a sake jan ɗuriyarsu ba. Mazauna yankunan Kuriga da kewaye na kukan cewa har yanzu akwai fargaba kan cewa akwai yiwuwar maharan su sake kawo musu farmaki yankin, kamar yadda za ku ji a rahoton Ibrahima Yakubu.
To tun da aka sace ɗaliban makarantar ƙauyen Kuriga da ke a ƙaramar hukumar Cikun ta jihar Kaduna yau kwanaki 6 kenan cur, waɗanda ke da yawan 287 da 'yan bindiga suka shiga daji da su. Har yanzu dai babu ko ɗaya daga cikin ɗaliban da ya dawo gida, lamarin da ya ƙara jefa ɗaruruwar iyayen yaran da malaman makarantar faɗawa cikin damuwa da shiga cikin wani yanayi, a cewar dai wani mazaunin ƙauyen da bai san a bayyana sunansa.
Tabbas a yanzu ma haka ba ne suke da GM ga babu yaro ɗaya da ya dawo daga cikin wanda aka ɗauka, in ban da yara guda biyu da suka gudu a ranar. Kwarai da gaske fargaba ba ma mai zafi ma ba mu san me zai faruwa ba, wanda ya dawo wallahi cikin su, kuma har yanzu ba tsaro garin, da rana muna cikin tsoro.
Iyaye da sauran dangi har yanzu suna ci gaba da kuka bisa ga yanayin da suka tsinci kansu. Kiraye-kirayen malaman makarantar da sarakunan garin Arin da su ne na ganin hukumi sun rubanya ƙoƙarin da suke na wajen tabbatar da ganin cewa an kuɓutar da waɗannan yara daga hannun masu garkuwa da su, musamman ma dai 'yan ƙananan yara da ke a firamare, bisa ga irin yanayinsu da kuma ƙarancin shekaru da suke da shi, a cewar mataimakin shugaban makarantar Malam Bilyaminu Ma'azu.
Yanzu dai mun damu gaskiya, tunda muna cikin juyayi da bakin ciki. Iyayen yara su ma sun damu, sun damu ƙwarai da gaske. Yanzu tun da yaran ba mu san da suke ciki ba, sun zo makaranta ba su karya ba, da yunwa tare da su, kuma tafiyan daji. Don haka hankalinmu yana a tashi. Yara suna daji, ga wahalan tafiya, ga yunwa, ga kishi, ga zafin rana. To da haka muna cikin juyayi ƙwarai da gaske, domin yanzu aka ce ana suna can, ba wani wanda zai bar ɗalibin shi, yaron shi yanzu ya ci gaba da zuwa makaranta. To kaga an kashe ilimin kenan a wannan yankin gabaki ɗaya.
Tuni dai ƙwararru a ɓangaren tsaro irin su Dr. Awal Aliyu ke bayyana cewa wannan abin takaici ne bisa ga yadda ake samun karuwar sace ɗalibai a makarantunsu.
Kuma a wa'innan kwanakin ya zuwa yanzu babu wani labarin da ya nuna cewa ga inda suke ko ga ta inda suke bi ko kuma ya za a yi a same su. Wani abu ne mai ban tsoro ƙwarai da gaske, kuma muna kira ga gwamnati, musamman jami'an tsaro, cewa haƙƙi ne a kansu su kare rayuka da dukiyoyin al'umma, domin nauyin da suka ɗauka kenan tun daga farko, a tabbatar da cewa duk inda yaran nan suke an nemo su, an dawo da su ga iyayensu lafiya ba tare da an illatar da kowanne daga cikinsu ba.
Dr. Awal Aliyu ya ci gaba da yin kira ga gwamnati wajen amfani da kimiyya da kayayyakin zamani domin da ya gano duk inda aka ɓoye waɗannan yara a cikin dokar dajin Kaduna.
A halin da ake ciki yanzu, ƙasar gaba ɗaya hankalinta ya koma kan jami'an tsaro, suna ana sa ido a ga wani irin yunkuri suke yi, wace irin kwarewa suke da ita wadda za su iya ceto wa'annan yara. Kar mu manta da abin da ya faru da 'yan matan Chibok, wanda har ya zuwa yanzu da yawan su ba a iya samu an kubuto da su ba, a san ina suke ba. To a wannan karan ga jiragen su Tucano an siyo, ga su jirage masu hangen nesa, ga jiragen da ba su da matuki a ciki, waɗanda aikin su ne su lalubo su gano inda duk wata matsala suke. Me ake jira da har ya ce an kwana 6 ya zuwa yanzu ba iya gano inda waɗannan yaran suke ba? Lalle ne jami'an tsaro su miƙe.
Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani a nasa ɓangaren dai ya sha alwashin ceto dukkanin ɗaliban da ake garkuwa da su ne.
Amma jami'an tsaro sun bijima, kuma insha Allahu za mu da yaran nan dukansu gida insha Allah.
Su ma dai ƙungiyoyin kare haƙƙin yara a wannan lokacin sun bi sahun masu roƙo domin ganin an ceto waɗannan ƙananan yara. Ibrahima Yakubu daga Kaduna a Najeriya.